Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, ya kamata mu lura. Maganar da za mu yi yau akan abin da Bature yake kira R&D, Research and Development. R&D, Research and Development. Yawanci attajirai a cikin masu kamfanoni ko masu sana'a, akwai abin da ba sa yi a cikin kasuwanci wanda kuma yana da mahimmanci sosai a cikin kasuwanci. Ana kiran shi R&D, Research and Development. Idan misali ka ɗauki wani ɗan kasuwa a Kantin Kwari, yana da wani kamfani, kamfanin yana buga leshi a misali fa. So wannan kamfanin, idan kasuwa tana ci, ana siyan leshin, kana samun riba sosai sosai. Akwai abin da Yahudawa suke yi, a cikin riban da suke samu, kusan kashi 50 suna zuba shi a cikin abin da ake kira R&D, Research and Development. Watan ana amfani da wasu hanyoyi ne na kimiyya, ana ƙara ƙarfafa, ana research don a ƙarfafa wannan leshin. Saboda haka za ka ga Bature ya yi kamfani, a shekara ɗaya ya samu riban biliyan 1. A cikin biliyan 1 ɗin sai raba shi kashi biyu, sai ɗauka miliyan 500 ya zuba shi a cikin R&D, Research and Development, saboda yana so ya ga leshi, wannan leshin an ƙara mata kyau, an ƙara mata wasu abubuwa wanda wasu wanda suke buga leshin, wasu kamfanonin ba su da shi. Kullum ya kulle wasu injiniyoyi da kuma wasu mutane masu bincike akan yadda za a daɗa ƙara ma wannan leshin kyau. Amma mutanenmu nan, da ka yi kamfanin leshi yana buga leshi ko atamfa a shekara, ka ɗauko shi ka ce, to wannan ka yi biliyan 1, muna so idan manajan ka ya ce ma ina so mu maida miliyan 500 cikin R&D. To yawancin mutanen mu a nan za ka ɗauki manajan ka ya haukace. In samu riban biliyan 1, ka ce in ɗauki miliyan 500 in mai da shi cikin R&D, na haukace ne? Abin da mai kamfanin zai ce ma kenan. Yawancin mutanen ba san cewa idan baka research and development a cikin kamfanin ka ba, idan babu R&D department mai ƙarfi, to lokaci ne zaka ba wannan kamfanin za ta rushe, saboda akwai waɗansu da yawa masu irin abin da kake yi kuma suna zuba kuɗi a cikin R&D. Nan gaba sai ga mutane suna ce, "Ah, wannan leshi ai yafi wannan kyau, wannan leshin me kake ma wannan?" Baka san cewa shi wancan yana zuba kuɗi a cikin R&D bane, yana ƙara ma leshin shi kyau, yana biyan mutane, yana kawo ƙwararru daga ko ina duniya a ƙara ma leshin kyau, a ƙara mai ƙarfi, a ƙara mai daɗewa. Amma kai saboda kana ciniki, kana biliyan 1, shikenan ka zauna. Manaja ya ce kawo kuɗi mu sa R&D, ka ce ai manaja yana so ya zubar da kuɗi ne. Saboda haka dan Allah a kiyaye. Ana ga ƙarshen shawaran da zamu bada yau kenan akan kasuwanci.